Ana can Amurka ana shirye-shiryen tsige shugaban ƙasar Amurka Joe Biden bisa zarginsa da cin hanci da rashawa a tun kafin ya zama shugaban ƙasa, a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasar Amurka. Yanzu an tattara ƙuri'u domin ganin yiwuwar tsige shi ko kuma barin nasa, a cikin lokacin da ake tsaka da gwabza yaƙi tsakanin wato ainihin ƙasar Isra'ila da 'yan gwagwarmayar Falastinawa. Dama in ba a manta ba, wannan yaƙi ya wato ainihin samu gudunmawa da kuma goyon bayan Amurka. Duk da kasantuwar Amurkan tana fuskantar matsin lamba cikin gida bisa fitar da kuɗaɗe daga ƙasar domin taimakawa wata ƙasa don wato ainihin magance mata matsala, wanda hakan ya kama wasu zafi don ganin cewa ai ƙasar duk a kannan arzikin ƙasar Amurka na wato ainihin mutanen ƙasar ne, bai kamata a riƙa ɗiban arzikin ana zuwa ana ma wasu hidima ba. Wannan yana daga cikin ƙorafe-ƙorafen da wasu ke a ƙarƙashin ƙasa da ke cikin garin ƙasar Amurka. A gefe guda kuma, wani Bayahudi daga cikin Yahudawa ya faɗi dalili mai wahalan gaske na ganin bayan wato 'yan gwagwarmayan Falastinawa, a inda ya bayyana cewa mutane ne masu tsananin haƙuri da kuma ƙoƙarin jurewa abin da suke so su cimmawa, a inda ya faɗi gaskiyar cewa su mutanen gwagwarmayar Falastinawa suna yaƙi ne domin addininsu, mu kuma muna yaƙi ne domin wato ainihin samar da 'yancin ƙasarmu ta wato ainihin Isra'ila. Wannan shine jawabin da ya gabatar kan cewa ko shakka babu mutane ne wanda suke da wato ainihin zurfin tunani da kuma ƙoƙarin cimma manufarsu. Ya ke faɗa cewa duk mutumin ko da yake da haƙuri a haƙure shi, to za a ga abin da ba a tsammani. Ya ce tsawon shekaru 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa sun daɗe suna haƙuri, amma yanzu kalla irin martanin da suke mayarwa wanda yake ba wa duniya mamaki. Kullum cikin hasarar sojoji ake da makaman yaƙi, kuma ana samun matsaloli a tattalin arzikin ƙasar ta Isra'ila. Kuma yanzu ga matsin lamba da suke samu ta hanyar Bahar Maliya da ake tare duk jirgin da zai zo ƙasarsu domin samun wato ainihin mafita ta hanyar samun abubuwan ci gaba da wato ainihin kai hare-hare, kama daga makamai har zuwa wato ainihin wato man fetur. Wannan jawabi na wannan bawan Allah ya gabata ne a gidan talabijin na Misra, kuma ya faɗi dalilai da kuma haƙƙin cewa suna da haƙƙin da su faɗa su wato ainihin ƙwace 'yancinsu 'yan gwagwarmayan Falastinawa. A gefe guda kuma, 'yan gwagwarmayan Falastina a yau sun kashe sojoji guda 36 cikin wani kutse da suka yi wanda aka yi ba ta kashi a wanda yake nan yankin wato ainihin zirin Gaza, a yankin ɓangaren Khan Yunus. Sun kashe sojojin guda wato ainihin 36 a awowi 2 da suka gabata ɗazu, bayan wata gidan jarida ta ba da sanarwar kashe wannan sojoji. Zuwa dai yanzu dai ana ta ba ta kashi tsakanin sojojin wato ainihin gwagwarmayan Falastina da kuma wato ainihin sojojin na wato ainihin ƙasar ta Isra'ila. Kuma ba a cimma matsayar tsagaita wutar ba, amma dai ana sa ran tsagaita wutan zai iya biyo bayan wannan yaƙin. A gefe guda kuma, wasu kafafen yada labarai na ƙasar Isra'ila sun kwarmato wani labari mai sunan cewa Netanyahu ya sassautu daga kan zazzafan ra'ayinsa na ci gaba da yaƙi a zirin Gaza. Bisa ga alama zai ba da kai bori ya hau, ma'ana zai wato ainihin sake durkusa gaban 'yan gwagwarmayan Falasɗina domin kulla yarjejeniyar musayar fursunoni. Shin kuna ganin musayar fursunonin nan zai haifar da ɗa mai ido kuwa, bisa yadda suka yi ta saba alkawari da aka yi a wancan musayar fursunonin da aka yi na farko, har ma ana zargin su da sake kame wasu daga cikin waɗanda suka sako, kuma ma har yanzu ba su daina kame-kamen da suke na wato ainihin fursunoni ba? Shin kuna ganin amfani kuwa a cikin wannan musayar fursunonin da ake yi ko babu? Koko ya kamata a ce 'yan gwagwarmayan Falasɗina sun sa ka'ida da ya kamata a bi domin samun ma kansu 'yanci ba ta hanyar musayan fursunoni ba? Domin ko ai musayan fursunonin za a iya yi wa yaƙin ya ci gaba bayan sun gama kuɓutar da dukkanin sojojinsu, su ci gaba da kashe Falasɗina da kuma ƙara kame wasu, wanda hakan ka iya bayar da an yi ba a yi ba kenan. A cikin kuma sanarwar da 'yan gwagwarmayar Falasɗina suka fitar yanzu yanzu nan shine a cikin kwanaki 3 mun yi nasarar tarwatsa tankokin yaƙi guda 72, wanda kowane tanka akwai mutane a ciki. Wannan sanarwar ya fito ne daga bakin ainihin bakin ɗaya daga cikin mai sanarwa da ƙungiyar da yawun wato ainihin ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa.
Ƙasar Amurka tana cewa mun faɗawa wato ainihin wato ƙasar Isra'ila tana cewa mun faɗa wa Amurka cewa kawar da 'yan gwagwarmayan Falasɗina yana buƙatar watanni masu yawa, ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya faɗa. Amma shin ko watanni suke buƙata ko shekaru? Masu hange da sanin ya kamata suna cewa shekaru ne masu yawa suke buƙata, ba watanni ba, domin faɗan watanni kamar wasan yara ne. Domin kuwa kawar da mutanen nan a watanni biyu don gashi yanzu kun san shafe watanni 3 har yanzu ba su yi nasarar kamo kuɓutar ma da sojojinsu bare a ce sun iya kawar da 'yan gwagwarmayan Falastinawa daga wato ainihin zirin Gaza baki ɗaya. Domin har yanzu akwai inda jirgi ma baya iya shawagi a zirin Gaza saboda sun san cewa za a iya harbo wannan jirgi. Sai dai su yi shawagi a guraren da fararen hula kenan. Wannan yasa dole wato ainihin akwai buƙatar ɗaukar lokaci in ma zai iya yiwuwa a ga bayan wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falasɗina, bare ma abu ne mai wahala. Domin kuwa Joe Biden ya faɗa, Amurka kenan ta faɗa ci musu cewa ta sha matuƙar wahala a lokacin da take faɗa da 'yan Afghanistan. Domin a lokacin da Amurka ta afkawa ƙasar Afghanistan da nufin wato murƙushe 'yan Afghanistan, 'yan gwagwarmaya ta ƙasar Afghanistan, ta shafe wato ainihin shekaru wajen 20 tare da gamayyan ƙungiyoyin NATO wanda suka haɗu domin murƙushe 'yan Ɗaliban, wanda hakan ya ɗauki Amurka shekara wajen 20 kuma bata cimma abin da take so ta cimmawa ba. Daga ƙarshe ta bar ɗaliban suka kafa gwamnati tare da gujewa daga ƙasar da kuma barin tulin makamansu a wannan ƙasa, wanda yanzu ga sai 'yan ɗaliban sun dawo da ƙarfinsu sun kafa gwamnati, wanda ake ganin cewa a irin wannan faɗar da aka fara to ba maganan watanni ake ba, ana maganan shekaru ne masu yawa, wanda kuma ita kanta ƙasar Isra'ila ba za ta yadda ko da da wasa ba ta wato ainihin yadda ta ɗauki tsawon lokaci ko da na shekara ɗaya ne tana wannan yaƙin, domin za ta iya gajiya ko shakka babu. Tana nuna wa duniya cewa ba ta jin wahalan yaƙin, kuma alhali ta fi kowa shan wahala a yaƙin, domin kuwa kullum cikin rasa sojojinta take da kuma mayakanta, kuma sojojin ma abin mamaki manya-manyan sojoji masu wato ainihin ƙarfi a cikin wato ainihin sansanin soji na ƙasar wato ainihin Isra'ila. Don haka wannan lamari zai ci gaba da wahal da su, domin kuwa ana cikin yanayi mai wahala. Ƙasar Isra'ila ta fara wuce gona da iri a Gaza, muna fargabar kimar ta zube a idon duniya. Wannan zancen na Joe Biden ne, shugaban ƙasar Amurka. Amma wannan magana da ya magana ce ta banza, domin kuwa tuntuni kimar su ma ita kanta kimar Amurka yanzu ta zube a duniya, ba ma ta Isra'ila ba. Domin kuwa ba ma musulmi ba, wanda ma ba musulmi ba sun fara musu bore bisa abin da suka gani na zalunci da danniya da kuma kashe fararen hula da mata, wanda dukkanin wanda yake da wato insaniya, wato ɗan adantaka a cikin ransa, matsayinka na ɗan adam ba dabba ba, ka san irin kisan da ake yi ɗin ya saba wa lafiyayyen hankali, bare a ce kuma a zo a duba a mahangan wato ainihin addini. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa duniya ta dawo daga rakiyar ƙasar ta Isra'ila da kuma ma Amurka baki ɗaya. Wannan lamari dai yana ne yana wakana. Sojojin Isra'ila sun yi muguwar ta'asa a cikin wasu garuruwa da unguwanni da ke cikin wato ainihin yankin Gaza. Nan wani masallaci ne wani sojan Isra'ila ya shigo ciki yana rera waƙoƙinsu na kafirci bayan sun kori musulman da ke wannan yanki, kamar yadda kuke iya gani a cikin wannan bidiyo. Ɗaya yana ɗaukansa bidiyo, shi kuma yana ta ihu a cikin masallacin da lasfika a hannun. Wannan lamari ya bakanta wa al'ummar musulmi rai bisa wannan wato ainihin keta haddi da iyaka da suka yi a cikin masallacin da musulmi suke sallah. Da wannan za ka gane cewa manufar mutanen nan ba wai manufa ba ne na wato ainihin a siyasa ko yanki, manufa ne na wato ainihin tozarta addinin Allah. Kamar yadda kuke ganin sun ɗau lokaci cikin wannan masallacin suna abin da suka ga dama. Kuma ma nan ma mambari ne na Juma'a, kuma sun hau suna rera waƙoƙinsu na kafirci a cikin masallacin. Wannan ko shakka babu cin zarafi ne ga al'ummar musulmi. Nan kuma za ku iya ganin cewa makabarta ne sojojin Isra'ila suka zo suka yi barna a makabartan, suka wato ainihin fassa kaburburan Falastinawa.
Da kuma tare da wato yin barna mai yawa a cikin makabartan. Idan kun lura, za ku ga makabartan a jikice, ma'ana an faffasa wasu kaburbura ma, amma fito da wasu gawawwaki an wulaƙanta. Wannan yana daga cikin ta'addancin da suka yi, hatta mamata ma ba su tsira daga ta'addancinsu ba. Ko shakka babu, waɗannan mutane sun wuce gona da iri.